Sai da amana, ƙauna ta ka ɗorewa, babu amana, ai an yi barin zance.
Sai da amana, ƙauna ta ka ɗorewa, babu amana, ai an yi barin zance.
Alƙawari na ba na taɓa karyawa, ita ƙauna ba ta taɓa sauyawa. Ke ce dai ba na taɓa canjawa, mai baza sirri har ya yi barin zance.
Ita ƙarya ba ta taɓa haife ɗa, da zarena na murzaɗiyan kaɗa. Da manomi za a yi maganar huɗa, so da amana sirrin mawalkin ce.
Zama da masoyi a duniyar ga akwai armashi, sanki nake zuciya ta kar da kisa garwashi. Zan zama mai lallaɓa ki in har kin kai fushi, ba na guje miki gaskiya na ɗau alwashi.
Za na tsare martabar ka in fita komai dare, tunda akan san ka so ake a yi min ƴar kure. An harbo na riƙe shi mashin so na tare, in har ka ga ba mu tare to lallai na mace. Na ɗau alkawar.
Ya alkawari ai kana ne magana ta dawo.
Shi rago in yaran sai na ga sai an kawo.
Masani mai koyarwa masani ya koyo.
Haka da nisan jifa kasa sai ta dawo.
Magana ɗaya ce na sanya ki cikin ruhina.
Gaskiya jari kai na yi wa guzuri gubbina.
Ita soyayya ai ta zama mafarin aura.
Nasara sa'a ne ma tuntuni na tantance.
Mixed Golden Groove.
Sai da amana, ƙauna ta ka ɗorewa, babu amana, ai an yi barin zance.
Sai da amana, ƙauna ta ka ɗorewa, babu amana, ai an yi barin zance.
Masu iya magana sun ce wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Sannan kuma an ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. A yau ne muka samu labarin cewa wannan yaron Aminu wanda ya ɗirka wa Aisha Buhari zagi a fejinsa na shafin Twitter ya fito. Domin jin wannan ƙarin bayani sai ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwanka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda da mun sake wani shiri za ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su ji. A bayan Aminu an shiga kotu an gudanar da ƙararsa, sai alƙali ya yanke cewa yaro zai je gidan kashi a horar da shi saboda ya fuskanci laifin da ya yi. To a shafukan kuma yaɗa zumunta an samu mutane suna ta ba wa Aisha Buhari haƙuri, inda har da shugaban ɗalibai na NANS shi ma ya sa baki suna ta ba ta haƙuri. To da yake uwa uwa ce, Aisha Buhari ta yafe wa yaro sannan kuma ta janye ƙararta a kansa. Domin haka dai yanzu yaro an sallamo shi, an dawo da shi ya haɗu da 'yan gidansu. Sannan bayan dawowarsa kuma ya sake shiga cikin shafinsa na Twitter ya yi wani bayani mai hankali inda yake ba wa matar shugaban ƙasa haƙuri, sannan kuma yake miƙa godiyarsa ga jama'a da duk aka dage aka dinga shiga ana fita har sai da aka ga an ba wa Aisha Buhari haƙuri. To shi ne dai Hausawa suka ce dai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Domin kuwa addinance zagin na gaba da kai da shugabanni ba a yarda da shi ba. To wannan kenan, Allah ya sa mu dace.
Kuma Allah ya sa mu gane.